Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ‘yan Nijar baki ɗaya, ina muna fata alkhairi. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, saƙo ne zan bada gare mu duka ‘yan Nijar. Mu tashi mu kama ma shugabanninmu, shine ake kira mobilisation générale. Mu kama ma FDS ƙinmu, mu cire bambamci da junanmu. Ƙasar Nijar tamu ce mu duka. Mu ba da haɗin kai ga duk abin da muka gani ko abin da muka jiyo. Idan mun ga mutum cikin gari, ba mu san shi ba, baƙo ne, mu bincike shi akan sana'ar shi, ko da cikin rugga muke, kai ko da cikin kiwo muke yi, ko da cikin noma muke yi, ko da cikin karkara muke yi, ko da cikin gari muke, duk wanda muka gani mu binciki wannan mutum, menene yake yi a cikin wannan wuri. Har yau FDS ƙin suma waɗanda suke akan iyakoki daga Douane, Police, Gendarme da sauransu. Mun sani kuna aiki na ƙwarai, kuna bincike da kyau, amma ku bar raida dan saboda kuɗi ku bar mutum ya wuce ba sai an bincike shi ba. Mun sani mu a Nijar ba mu da haka nan. To amma aka ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Haka mu ma 'yan Nijar, ko cikin ƙauyen da muke, muka ga wani mutum baƙo mu bincike shi, idan cikin gari muke mu bincike shi. Idan ɗan tasi ka ɗauki wani mutum wanda kai baka san shi ba, ka yi mai question, kai mina na haka nan, ƙaƙana kai, ina na zaka da sauransu. Haka ake yi domin ba da gudunmawa wa ƙasar mu ta Nijar. Mu kama mu wannan sojoji, mu bar biyan mutanen da suke sawa ana yi mana ta'addanci, Turawa da sauransu. Mu sani da cewa duk 'yan ta'addan da suke zakkuwa suna yin ta'addanci, ka ce a'a, ai 'yan ta'addan na ai ba 'yan Nijar ne ba, wasu baƙi ne, amma mi sun samu gudunmawar 'yan Nijar. Kana zuwa ka ɗauki essence, abin da kake sai da dala 100, a baka jika 20 garai, ko kuma abin da ka sai da jika 20 a baka 'yan miliyon ka kai essence cikin daji, ka taimaka an roshe ƙasarka. Mu sani da cewa waɗannan mutane masu ɗaukar essence suna kai ma 'yan ta'adda su ne maye-mayen 'yan ta'adda, kuma ku sani da cewa kanku kuke toyewa kuma rayuwarku kuke sa cikin halaka. Sannan kuma ku sani gaban Allah, Allah zai yi muku shari'a akan irin abubuwan da kuka yi na wargaza rayuwar 'yan uwanku. Duk wanda ya zo ya taimaka ma ɗan ta'adda da essence, bari ganin ka kai 'yar shisha ƙarama ko ka kai wani ɗan bido ƙarami an ɗauko 'yan miliyan an baka, gobe ka zo ka kai, ka halaka ƙasarka ne kuma ka halakar da rayuwarka. Mu sani da cewa 'yan ta'addar da suke halaka mu cikin ƙasashenmu ba Turawa ba ne ba, daga Faransa ake kawo mana hari ba, ba daga Amerika ake kawo mana hari ba, ba daga ƙasashen Turawa ake kawo mana hari ba, a'a. Mu ne dai ake sa muna kashe kanmu da kanmu. Mu sani da cewa tun zawar shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya zaka ne domin ya raba mu da wahalhalu, domin ya sa ɗan Nijar ya tashi ya samu na kainai a cikin ƙasar shi ta Nijar. Amma sai aka samu na wannan ta'addanci a cikin ƙasarmu. Wannan ta'addanci shi yasa duk alherin da ake samu da arzikin da ake samu ya tafi wajen sayan makamai domin mu magance wannan ta'addanci da ake muna. Abin da ake sayan wannan kayayyaki na yaƙi ya ci da ƙasar Nijar kuma ya ba mu aiki kuma zai yi muna kamfanuka da dama a cikin ƙasa. Amma kash, an ɗauki wannan abu an sayo makamai, kuma wannan sayan makamai dole ne saboda mi? Saboda kare rayuka na 'yan Nijar. Mu kama mu wannan shugabanni, mu kama musu domin incin ƙasarmu ta Nijar. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya haɗa kanmu, ya kare ƙasata ta Nijar. Muna ba shugaban ƙasa mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani 100% insha.